Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman inda za mu tattauna akan Ramadan Basket, wanda ni Khadija Bashir zan gabatar tare da ɗan uwan abokin aiki.
Nasir Gambo Abubakar Fage.
To Malam Nasir, ga mu dai Allah ya kawo mu.
Na Malama Khadija. Lokaci kuma ya kawo mu, in ji Hausawa.
Ƙwarai da gaske. To za mu tattauna ne akan abin da ya shafi samari da 'yan mata.
Na'am.
Ko in ce kai tsaye, tunda ni mace ce, zan alaƙanta abin da ɗa namiji tunda shi ne yake yin abin.
Na'am.
Magana ce akan Ramadan basket ko in ce toshin sallah. Duk kusan suna tare dai, zan ce abu guda ne.
Ko a ce 'yan uwan juna ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Gashi muna cikin watan azumin Ramadana.
Na'am.
To kuma zaka ga idan azumin ya shigo, wani lokacin zaka ga wani a farko, wani a tsakiya, wani a ƙarshe zai yi ƙoƙari ya ga ya samu wani ɗan kuɗaɗe ya yi wa budurwar shi wani huɓɓasa, ko in ce kayan sallah da wata hidima da kayan kwalliya.
Wata hidima dai haka ko?
A wani lokacin ma zaka ga har da ɗan maƙulashe yakan haɗa mata da su. To na ga a wannan lokacin 'yan mata na kokawa akan cewa sun riga da sun saba musu, amma yanzu suna so su janye jikinsu a kai.
To.
Su daina. Suna magana akan cewa ai yanzu guduwa ma suke yi in watan Ramadana ya ƙarato.
In lokacin azumin ya zo aka ce
Wani lokacin ma kafin azumin za a yi ƙoƙarin a janyo wani faɗa, abinda bai kai ya kawo ba, saboda a gudu kar a yi miki.
Kuma guduwa ce da gaske, kin tabbatar?
Ƙwarai da gaske guduwa suke yi.
Ba lallai kasance guduwa ba.
A guduwa suke yi, Malam Nasir.
To bari dai in dawo da ke baya. Idan aka kalli wannan al'amari muka koma a baya baya haka, lokacin iyaye da kakanni ana azumin, idan aka shiga azumin watan Ramadana kuma suna soyayyar tasu.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai ba sa yi ba. To su a wancan lokacin suna yin irin wannan hidimar ne kuma ba sa yi?
Ƙwarai da gaske suna yi, sai dai kawai bambancin akan cewa mu Ramadan basket ko toshin sallah, su amma a zamanin su ana cewa goron sallah.
Sannan kwaɗayin 'yan matan da kuma sa rai na 'yan matan a kawo musu.
A'a, ba ai kyautatawa ce.
Na wancan lokacin ai ba sa sawa. Ba ma ki sa a wancan lokacin cewa a kawo miki ba, mahaifi da mahaifiya da 'yan uwa sun siya miki komai.
Kyautatawa ce. Ai mu ma yanzu ba muna sawa ba ne kawai, saboda abu ne ya riga da ya zama kamar al'ada, an saba yi. To tunda har ana yi maka, tunda azumi ya ƙarato, zaka ji cewar ai za a kawo mun.
Za ka sa rai. Kin ga sa rai da abin wani ai wannan ba daidai ba ne.
Ba ai ba maganar sa rai ba ne, kyautatawa ce.
A wancan lokacin fa kar ki manta, in ka kawo ma ubanta ne ya ce a'a wane mun yafe, kana Allah annabi ansa, amma yanzu ku sa rai kuke a kawo.
Amma tunda har kana son yarinya, ƙauna ce, ai ba wani abun ba ne dan ka kyautata mata ko ba sallah ba.
Kusan haka.
To abin da za ka yi duba a nan shine, Malam Nasir, bayarwar ce mafita ko ka guduwar ce mafita?
A'a, ba fa guduwa ake ba, bari dai in miki dalla dalla. So samari ba guduwa suke idan lokacin azumi ya zo ba.
Me suke yi?
Ehem, misali yanzu mutum yana soyayya da budurwarsa, sai suka kai wani mataki da cewa yanzu sun shaƙu da juna kuma iyaye da ƴan uwa sun shiga ciki. Ma'ana an aika gidan su yarinya an tambayar masa ko da bai kai mata kuɗi ba. To daga nan da aka tambayo maka a soyayyar yarinya ko kuma neman soyayyar ta a gidansu, hankalinka ya koma ga baki ɗaya ya zaka ka gina rayuwarka, ka gina rayuwar da za ku yi rayuwar farin ciki da jin daɗi a gidan aure kai da ita.
Kana sa ran cewa nan gaba za ka aure ta.
Kuma sai ka zo ka ɓige da tara wasu maƙudan kuɗaɗe ka mata wata hidima bayan tana gaban iyayenta.
Yawwa, an zo gurin. Ai idan har ka ce an aika da iyaye gida an yi magana, ai a lokacin ne ma za ka fi sakankancewa, ka ji cewa wata rana za ta zama mallaki na.
Sai kuma ka zage ƙwanji ka ƙi gina kanka ka ci gaba da gina ta.
Sai ka zage ka yi mata, ai kyautatawa ce.
A'a,
Kuma daman an ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Idan baka saba tun a waje ba, ta ina za ka iya?
ba za ka mata a cikin gida ba. To ba guduwa ba ce, wani yana yin hakan ne ba wai faɗa kuma ake nema ba. Wani zai kalla cewa to yanzu in ya fahimtar da ita cewa ba shi da shi ba zai iya ba, ko kuma ƴan matan shi ba ɗaya ba ne kuma ba zai iya hidiman nan da yawa ba, ba za ta ga ya kyauta mata ba, sai ta ga kamar yaudara ce ko kuma ta ɗauke shi a mai tsoro kuke cewa ko kuma mara alkhairi.
Mafitar su suke nema kenan. Amma me yasa za a tsaya a fahimci?
To ai ba za ku fahimta ba, ai ba za su fahimta ba kwata-kwata.
Yau dama ai ƙauyanci ne wannan da rowa, alama ce ta rowa.
To gwara ka ɗan sami wata mafaka ka ɗan tafi hutu, in ka dawo kuma dole ta ansa.
Kuma su 'yan matan suna ansa?
A sosai ma.
To wani hanyoyi kuke bi wajen ganin kun shawo kansu?
Ya danganta da soyayyar. Kin san akwai soyayyar gaskiya, akwai soyayyar ƙarya, akwai soyayyar kara.
Ai soyayyar ƙarya ma ta shigo ciki, sabida me?
Idan muka kalla
Ni ina ganin ina kallon abin da yake in dai a ce soyayya ce ta gaskiya.
ba soyayyar ƙarya ba ce ta shigo ciki.
In dai soyayya ce ta gaskiya, sabida wani abin duniya, Ramadan basket ba za a ce wai ka rabu da ita ba sabida wannan dalilin.
Ba za ka bar, ba za ka rabu da ita ba.
Kamata ya ce kun tsaya kun fahimci juna.
Ai matan duk ba kowacce ce zaka same ta ka mata bayanin cewa ba za ka iya mata hidiman nan.
Suna gwadawa ne?
To wata ma idan ka ɗauka ka kai ɗan abin da bai kai ya kawo ba daidai ƙarfinka, sai ka ga arena. A yatsuna za a ansa, sai an shiga gida a buɗe a bayan idonka a zage ka, wannan ya kai miki.
Idan dai na fahimta, abin ya koma kamar gasa kenan.
So za ki ga a in ka kai ma za a ringa cewa wannan abin ya kai miki, kai wannan bai ƙoƙari, wannan matsolo ne, arena ga baki. To gwara ma kar ka kai.
Idan ya yi daidai ƙarfin nasa? Shi da aka yi san ana faɗar haka.
Ya yi daidai ƙarfin nasa. A tana dawowa fa a zo har zuba ido ake, wai wancan har yanzu bai kawo ba, wai wannan wane me ya kawo miki, wai ko Abbas me ya kawo miki a sallar nan? Ai wata shegiyar jallabiya ce da wani mugun hijabi ya kawo min, sai wani takalmin shi dan wambai duk a kushe ma kaya. To ba gwara ka tafi ba bayan sallah salin alin ba ka da dole ta anshe ka an ka dawo, idan ba haka ba ta zauna haka.
Amma idan Amma ba ka ganin saboda samari yanzu ba sa son yi ne shi yasa suka ɓullo da wannan hanyar, ko da kana da hali sai ka yi yanda za a zo ana ce sai ku ce idan ka ji ka jawo shi ka ce ma ba za ka kuma yi ba.
A'a, ba son yi ɗin ne. Akwai waɗanda Ai da ka ce ka yi an yi cece kuce, gara ba kai ba. Tunda yanzu 'yan mata ga su nan kamar jamfa a abin nan. In ma ba kai ba, kana bayan sallah an bata ma yadda ka dawo ba, wata za ka nema.
A'a, a'a. Amma kuma ai a hakan yake bibiyar ta yake ƙara koma mata ko?
To ai dabara ce, yanzu idan ya tafi bai yi ba kuma bayan sallar ya dawo, za ta anshe shi. Hanyar da ake bi wajen cewa ta anshe shi in ya dawo saurayi, kamar ni yanzu in ban yi wa budurwata irin wannan hidimar ba, to bayan sallah kin san kalaman soyayya an fa bi ta da irin wasu ɗan abubuwa na menene, amma ni a nawa ɓangaren rashin yin ba shine mafita ba gaskiya.
Me yasa? Ok, da kalamai kuke siye 'yan matan. Ƙwarai da gaske.
Saboda gara ka faɗi gaskiyarka duk a inda ka shiga, to ita ma ta fi ganin mutuncinka in dai in dai tana son kama da kyau da gaske, za ta amshi cewa wane ba shi da hali ba zai iya min ba.
Tabbas, saboda daman ba in dai har auren nata za ka yi da gaske.
Amma wata yanzu ko roba anko ta baka, in dai baka da hali ba kai ba. Ke data, wannan data da katin waya in baka sa ba ka zama abin jimami.
Amma ai sau tari ba halin ne babu ba.
Balantana da azumi.
Akan ce wani lokacin ma har abokai sukan zuga ku
Eh, ba wai ziga ba ce, ana kallon yadda samun ka yake ne.
kar su yi.
Misali abokina Mujtaba sai ya zo ba shi da isassun kuɗin da zai yi wata hidima ga budurwarsa. To kuma kawai sai in ce je ka kwashe wannan kuɗin ka je ka mata, na masa adalci saboda Allah?
Amma aƙalla ko bai kwashe ba ai ya kwatanta ɗiba wani kaso daga ciki ya yi mata ko?
Kuma ni in na fuskanci ma ba son shi take sosai ba, ba zan zuga shi ya mata ba saboda asara ce.
Gaba ɗaya wannan maganganun da ake yi, mafitan bai wuce ɗaya zuwa biyu ba, wanda da a ce ana kallon shi ana bin tafarkinsa, da a ce gaba ɗaya ma ba magana guduwa a cikin wannan al'amari. Na farko, in dai har soyayya ce ta tsakani da Allah kuma domin Allah aka gina ta, in dai har kana son ta kuma kana sa ran a ce wata rana ta zamo matarka, kuma ke ma kina son sa da gaske, to duk yanda yanayi zai juya na rayuwa za ki haƙuri da shi ki zauna da shi ko da akwai ko babu.
Na'am. Ko ya kawo ko bai kawo ba.
Ko ya kawo ko bai kawo ba.
To ƙalubale a gare ku ku mata, sai ku dinga kallon cewa in dai har kina son nashi tsakani da Allah, lokacin da abin ya ƙarato kika ji shiru bai ba, kika ga alamar zai gudu, a'a ce masa wane na ga shiru shiru yanzu ba kai abu kaza ba.
Amma shi ma kuma
In ma kina jin kunya ba ki faɗa mai ba, nuna masa.
ko bata faɗa ba, Malam Nasir, ko bata faɗa ba, kamata yayi a ce su samarin sukan yi wani abu in lokacin ya zo su bai menene a ciki don na bayyana.
Eh, su bayyana muku. To ai ya danganta da fahimtar budurwar taka.
Wance kar ki gani ya azumi ya karato, idan Allah ya sa Allah ya hore na samu halin da na miki abu kaza, fa ni'ima.
Fa ni'ima.
Idan Allah bai yi ba, kar ki ji wani abu, in Allah ya kai mu koda bayan sallah ne ai idan ma ban miki ba za ta fahimce shi.
Shukuran. Shukuran, na fahimce ki.
Aƙalla dai ya nuna mata cewa ya damu a cikin zuciyarsa yana so ya yi, idan Allah bai yi ba ne ba.
Na fahimce ki sosai. To a ku yi haƙuri ƴan uwana samari, guduwar ba ita ce mafi alkhairi a lokacin da zaka yi wani aiki na alkhairi ko hidima ga ita wacce kake tare da ita ba. Sai ka duba alkhairin ta na baya, ka zo ƙofar gidansu, ka ɓata lokaci, ta fito yunwa, ƙishirwa, tsayuwa, gajiya, ta ɗauko maka kujera da duma ku yi zance, ka cika ta da surutu, ka tashi ka tarkata tsummo karan takalmanka ka tafi inda ka fito.
To wannan na nuna kenan cewa an fahimci juna sosai.
A kina ji? Eh, na biyu ka zo kuma cewa bata taɓa ce maka wane anko zami ba, wane kaza, wane kaza, kai ƙarshe ma ta ringa kiranka da wayarka.
Idan ma ta taɓa faɗi ɗin, idan ma ta taɓa faɗi,
So idan lokacin ya zo sai ka ringa duba alkhairin da ta maka a baya da wannan hidindimun da ta ringa maka. Wata kan yi maka chocolate ta kawo maka wata gullisuwa, wata menene. To amma duka idan lokacin ya zo sai ka tattara ka barta. To dan uwa, ina ga haka ba shine mafita ba. Gaya mata gaskiya, an san yanayi ya juya na rayuwa, rayuwa ta yi tsada, al'amura sun yi tsada. In shadda za ka mata, in atamfa ce ta yi wuta, kuɗin ɗinki, takalmi, hijabi, abaya, komai da aka sani Turare, zobe, azurfa, wacece, duk gata nan dai abubuwan duk sun yi wuta. To amma sai a yi sesa sesa, abin da kake da shi ba ta haƙuri, wancan ba yawa.
In ma baka da shi a tsaya dai a fahimci juna.
So kusan ina ganin shine mafitar. Guduwar ba ta da wani amfani, ba ta da fa'ida.
Ƙwarai da gaske.
Saboda idan kun dawo daga bayan sallar ma kun dawo gare su, in aka ƙara wani azumin ma haka za ku tafi ku rabu da su.
Ƙwarai da gaske. Kaga ba wani abu.
To ina ganin a Malama Khadija, ina ga wannan shine dai a ni a nawa ɓangaren gaskiya.
To Malam Nasir, muna godiya sosai. Kamar dai yadda ya magana, guduwar ba ita ce mafita ba, tsaya a fahimci juna, a gano inda bakin zaren yake, ko da akwai ko babu, ku kaddara cewa nan gaba za ku yi rayuwa ne tare ta har abada. To idan har ka saba da yi mata ƙarya, to gaba ma za ka ci gaba da yi mata ne, kuma ba za ta ɗauke ka da muhimmanci ba. Dukkan zantukanka da za ka faɗa, to za ta riƙa kallon su ne a matsayin ƙarya kake yi. To shi yasa guduwar ba ta da amfani, wanda a faɗi gaskiya ɗin, ina da shi ba ni da shi, wannan duk ba wani abu ba ne, Allah ne yake yin komai.
To masu kallon mu, a madadin gidan talabijin na Kakaki 24 da ya ɗauki nauyin wannan shiri na musamman a wanda muka tunasar da 'yan uwa samari da 'yan mata akan wannan al'amari na guduwa a lokacin wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadana, tare da 'yan uwa abokiyar aiki Khadija Bashir Dabai, Nasir Gambo Abubakar Fage da muka gabatar tare da 'yan uwa, nake cewa mu huta lafiya.